Ita jam'iyyar mu mai albarka ta APC ai ta girma. Saboda haka yanzu in ka sauka nan ƙasa za ka ga shugabanni set uku ne. Akwai shugabannin APC tsohuwa wanda muka zo muka taras. Akwai shugabanni na NNPP mai kayan marmari wadda ita nake jagoranta a baya. Sannan kuma akwai shugabanni na NNPP ɓarin gwamna mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkaninsu suna nan. Wannan tagomashi ya shafe su falle ɗaya. To ai ka san su yanda suke magana, magana ce irin tasu wadda suke yi. Abin da Allah yake yi, wani ya zo ya dinga gaya Allah yanda zai yi? Wato gaya Allah suke yi wani falle ɗaya suka bashi? Ai Allah ne mai bayarwa, kuma mu mun yadda mun sani babu wani mai bayarwa sai shi, babu mai hana shi shi. Kuma na faɗa na ƙara faɗi, ko a ya muka samu mu ba abin da ya wa Allah sai godiya. Daga ni har shi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah ya yi mana komai. Ana magana a Dala, ina suke? Babu su.
Suwa kenan?
Su wasu jam'iyyun da kace, babu wasu jam'iyyu, jam'iyya guda ɗaya ce.
Wacce kenan?
APC. To, assalamu alaikum jama'a masu taurare, kuma newa dukkan jama'a murna shigowa wannan wata mai albarka na watan Ramadana. Kuma ina addu'a Allah ya sa yanda muka gan shi farko lafiya mu gama shi lafiya. Allah kuma ya karɓi dukkan ibadunmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in yi jaje ga 'yan kasuwa namu na Singa wanda aka samu gobara har kashi biyu. Wannan abu abu ne da ya taɓa dukkan mutanen jihar Kano, kai da ma mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Kuma muna yin iya ƙoƙarinmu a matakin gwamnatin tarayya mu ga an kawo musu agaji, wanda alhamdulillahi kuma ya fara ƙarasowa, kuma Allah da za a kawo wasu. Saboda haka ina yi wa dukkan mutanen jihar Kano jajin wannan ibtila'i, don wannan ibtila'i ba kawai 'yan wannan kasuwa ya shafa ba, ya shafi dukka masu ma'amala ta kasuwanci a wannan jihar tamu da ma wanda ba sa yi, saboda taimako da jama'a da yawa suke samu daga wajen mutane da suke a cikin wannan kasuwanni. Bayan wannan, kamar yadda ka zo ka gani a cikin wannan gida, abin da ya tara mu, mun zo ne mun kaddamar da abin tallafi na azumi musamman ga mutanen ƙaramar hukumar Dala, wanda a ƙasa gashi nan kowa ya gani an sauke mota tirela guda uku, wanda wannan shinkafa a kowace an zuba ta cikin buhu wanda yake na 25 kg. Akwai shinkafa a ƙasa a nan wadda ta kai 3,600, wanda tun jiya muke zaune a wannan gida muke rabanta. Kuma har yanzu in ka duba za ka ga cewar ana da shinkafa ta wuce tirela 2.5 a ƙasa. Jiya rabon namu bai yi sauri ba, amma yau mun zo da gyararraki yanda rabon zai yi sauri. In Allah da muna sa ran zuwa yau zuwa gobe za mu gama wannan rabo. Bayan shinkafa da ake bayarwa, kuma ana ba da kuɗin cefane. Duk wanda sunansa ya fito a wannan abu na gudunmawa na azumi, to yana karɓar kuɗi. Wasu suna karɓar 20,000, wasu kuma suna karɓar 10,000. Babu wanda aka bawa kuɗi tsakanin jiya zuwa yau wanda ya ƙasa da 10,000. Da yawa ana ba su 20,000 20,000, wasu kuma ana ba su 10,000 10,000. Wannan abu na yi shi ne domin kawo mutane sauƙi na irin wannan hali da ake ciki. Kuma duk da ana abin azumi, na taɓa wasu abubuwan wanda su ma ba na azumin ba ne. An ƙaddamar da wasu ayyuka. Yanzu akwai tituna wayanda kwanan nan aka gama su, za mu zo mun bari sai bayan sallah a ƙaddamar da su. Sannan akwai wayanda kuma ake aikin su za a ƙarasa su ma, in Allah da muna sa ran kafin bayan sallah za a zo a buɗe su. Bayan wannan akwai kuma tituna sababbi wajen guda 14 wanda su kuma sababbi za a zo a fara su. Wannan duk muna yi ne domin a samu kwanciyar hankali, tsaro, zaman lafiya a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka ta Dala. Kuma ko ba komai, ka ce wa mutane ni ma na gode, wanda suka tura ka shekara da shekaru, to su gani a ƙasa, su ji, su taɓa.
To amma kamar waɗanne mutane ne a Dalan suka rabota da wannan tallafi, misali, Honorable Aliyu Sani Madaki?
To, farko dai mun yi category category. Akwai category marayu, wadda a kowace mazaɓa mun ci sa a zaɓo gidajen marayu, aka zazzaɓo. Akwai category na malamai, wanda a kowace mazaɓa shi ma an zazzaɓo malamai. Sannan akwai category na 'yan jam'iyya, a kowace mazaɓa an zaɓo 'yan jam'iyya. Sannan akwai category na shugabanni na jam'iyya, da na ward da na local government, su ma an zaɓo. Sannan akwai category na 'yan caucus na local government, su ma duka. In ka lura za a ga cikin gidan tun jiya har yau babu masaka tsinke. Wannan suna kaɗan daga cikin category da aka zaɓo domin su zo su sharɓi wannan, me zan ce maka, na Tagomashi na wannan wata na Ramadana.
Tagomashi ke. To, da kai maganar jam'iyya, wasu suna ganin cewa kamar ɗan wace jam'iyya kenan kake nufin suka rabota da wannan tallafi?
Yo, ai jam'iyya yanzu ita jam'iyyar mu mai albarka ta APC ai ta girma. Saboda haka yanzu in ka sauka nan ƙasa za ka ga shugabanni set uku ne. Akwai shugabannin APC tsohuwa wanda muka zo muka taras. Akwai shugabanni na NNPP mai kayan marmari, wadda ita nake jagoranta a baya. Sannan kuma akwai shugabanni na NNPP ɓarin gwamna mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkaninsu suna nan. Wannan tagomashi ya shafe su duka. Sannan kuma na gaya maka mun yi na malamai, wanda wannan ba ruwansa da siyasa. Mun yi na marayu, shi ma ba ruwansa da siyasa. Mun yi na mutanen gari, wanda shi ma ba ruwansa da siyasa.
Ma Honorable Aliyu Sani Madaki, duk da waɗannan aikace-aikacen da kake kirari kana yi a ƙaramar hukumar Dala, wasu sukan zo da kara akan abubuwan da suke magana kan cewa ganin yadda za a taka ledar kakar zaɓen 2027 shi yasa ma ka canza fasalin yadda kake rabawa irin wannan tagomashi da ayyukanka.
To ai in ka bi tarihi, tun duk zaman da na yi a majalisa, yau shekara ina jin ta 11 kenan in ka lissafa da waɗanda na yi a baya, ba a taɓa azumin da ban tara mutanen Dala na yi musu irin wannan rabon ba. Sannan ban sani ba, ba abin nan nake ba, ban san wani ɗan majalisa wanda tun da ya zama ɗan majalisa yake yin albashi ga jama'a da ba su kasa a cikin mazaɓarsa mutum 300, 500 ba. Tun da na zama ɗan majalisa, tun da na zama ɗan majalisa 2011 nake ba da allowance na jama'a waɗanda suke hidimta min a harkar siyasa. Kuma wannan allowance duk wata ake yin sa. Tun da na zama ɗan majalisa 2011 har yau, ka je ka bincika ka ji akwai sanda ba a taɓa yin wannan tsari ba. Kuma sannan ni ɗan majalisa ne wanda kullum yana tare da jama'arsa. In na zo garin nan ba ɓuya nake ba, ina tare da su, tare za mu shiga nan tare. Shi ni ne ɗan majalisar da ko ina a cikin mazaɓarsa zai shiga, ana wasa, ana dariya, ba sai ya ɗauki kowa ba. Kawai ko mutum uku huɗu ne aka ce min an yi rasuwa, zan ɗauke su a mota, za mu shiga ko ina a cikin Dala. Kuma cikin ikon Allah da taimakonsa za mu shiga mu fita lafiya, saboda ana zaune da lafiya, mutane lafiya.
A baya da kai maganar cewa ka tsamo waɗanda suka rabota da wannan tallafi, ciki akwai 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da NNPP mai littafi tsagin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da 'yan jam'iyyar APC. Wasu za su yi tunanin cewa Aliyu Sani Madakin Gini yanzu a wace jam'iyya yake kenan?
To wannan ai gashi a aikace kana gani, akwai abin da ya wuce zahiri? Yanzu da ka zo nan ka ga shugaban APC nan na ƙaramar hukumar Dala, ga 'yan caucus nasu ga baki ɗaya na ƙaramar hukumar Dala, ga duk wanda suka biyo gwamna su ma ga su nan ka tarar da su ana tare. So kaga duk jam'iyyar mu ɗaya. Mu abin da muke ma haɗa kai, Allah ya ba mu nasara ga baki ɗaya.
Akwai wata kalma daga ƙarshe da Kwankwasa suke jefa wa gwamnati da mabiya APC a jihar Kano, falle ɗaya ce. Shin ya kuke da wannan kalma?
Falle ɗaya, to ai ka san su yanda suke magana, magana ce irin tasu wadda suke yi. Abin da Allah yake yi Wani ya zo ya dinga gaya Allah yanda zai yi, wato gaya Allah suke yi wani falle ɗaya suka bashi. Ai Allah ne mai bayarwa, kuma mu mun yadda mun sani babu wani mai bayarwa sai shi, babu mai hana shi. Kuma na faɗa na ƙara faɗi, ko a ya muka samu mu ba abin da ya wa Allah sai godiya. Daga ni har shi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah ya yi mana komai.
Saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ƙara jaje da na wannan ibtila'i da ya faru, kuma ina kira ga jama'a da Allah a haɗa kai domin a zauna lafiya. Kuma alhamdulillahi wannan haɗuwa gashi ta kawo zaman lafiya. Yanzu an yi zaɓe a Kano jiya, baka san ma ana yin zaɓe ba. Me ya kawo wannan? Haɗin kai.
Kamar rashin kamar ganin wasu jam'iyyu an ce babu armashi a ciki, ba ba PDP ba NN.
Yo, wani irin Ai yanzu jam'iyyun gabaki ɗaya suna waje ɗaya, babu wasu jam'iyyun ai dama kamar yadda ka faɗa, babu su.
Ba 'yar manuniya ba ce?
Ina suke?
2027.
Ina suke? Yanzu ana magana in ana magana a Dala, ina suke?
An ƙaurace aka ce,
Babu su.
Suwa kenan?
Su wasu jam'iyyun da kace, babu wasu jam'iyyu, jam'iyya guda ɗaya ce.
Wacce kenan?
APC.